Aure Nake So, Episode 3, wanda Yarima Shahid Madubi ya rubuta. Yau Ayyan ransa a ɓace ya koma gida saboda abin da ya faru. Ya so ya ga Widiyan, amma sai zuciyarsa ta ƙi amince masa da hakan. Amma ya ɗauki alwashin hukunta Widiyan bisa abin da ta yi. Yau ya kasance Monday, dukkan ɗalibai sun hallara a filin assembly. Bayan principal ya gama jawabi tare da jan kunne ga ɗalibai akan su dage sosai wajen yin karatu. Bayan ya gama aka sallami ɗalibai, kowa ya koma ajinsa. Bayan sun fito break ne, Wudiyan ta hango Ayyan yana zaune a wani gindin bishiya, da alamu nazarin karatunsa yake yi. Sallama Wudiyan ta yi tare da samun guri ta zauna. "Ayyan, assalamu alaikum." Amsa mata sallama ya yi ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba, ya ci gaba da karatunsa. Wudiyan ganin bai da niyyar magana ya sa ta ce, "Yayana Ayyan, na zo ne in yi maka godiya bisa taimakon da ka yi min a gurin wannan azzalumin malamin." Saurin ɗago kai Ayyan ya yi tare da cewa, "Tashi ki tafi ki bar nan wajen, ban son ganinki tunda baki san darajar malami ba. Kuma ki sani muddin kika ci gaba da wulaƙanta malamai ko cin zarafinsu, to wallahi rayuwarki ba za ta yi albarka ba." Ran Wudiyan ya yi matuƙar ɓaci da damuwa, don haka ta tashi tana zubar da hawaye tare da barin gurin domin ta kasa mayar ma da Ayyan martani. Kwata-kwata yau Wudiyan ta kasa karatu a cikin ajinsu, jikinta ya mutu. Ko da aka tashi da direba ya zo, ba ta ɓata lokaci ba wajen shiga mota ba a kan yadda ta saba yi da. A ɓangaren Ayyan, yau ya ji zuciyar shi ya yi sanyi saboda ya faɗa ma Wudiyan maganganu son ransa. Shi baya tsoron komai zai je ya dawo. Momi ce ta shigo, mahaifiyar Wudiyan. Wudiyan ta same ta a kwance kamar mai bacci, amma idonta biyu. Ta ce, "Wudiyan, what is wrong with you?" Ta ce, "Nothing, mommy. Ina dai jin ciwon kai ne." Mommy ta ce, "To bari in kawo miki magani ko kuma in sa a kai ki kemis." Wudiyan ta ce, "A'a mommy, ki dai ban maganin, na gode." Anty Hafsat ce yayar Wudiyan ta shigo ɗakin ta ce, "Wudiyan, lafiya yau ban gan ki fito mun yi breakfast ba, har Daddy na tambayar ki. Mommy ta ce ba kya jin daɗi tun jiya. Ya so ya zo ya duba ki, amma saboda ya makara gurin aiki shi ya sa bai zo ba. Ya ce in ya dawo zai zo ya duba ki." Wudiyan ta ce, "Anty Hafsat, ina son na tambaye ki, wai don Allah me sunan ɗan ajinku wanda ya tare min faɗa ranan nan?" Cikin murmushi Anty Hafsat ta ce, "Sunansa Ayyan." Maimaita sunan Wudiyan ta yi tare da jin daɗin a cikin zuciyarta domin sunan ya yi mata daɗi sosai, Ayyan. Anty Hafsat ta ce, "Dama abin da ya kawo ni, Daddy ne ya ce na faɗa miki yau sauran kwana 13 birthday ɗinki, za ki cika shekara 13 a duniya." Tsalle sosai Wudiyan ta yi tana murna da jin daɗin wannan maganan. Har yanzu kalaman da Ayyan ya yi ma Wudiyan bai bar zuciyarta ba, tana tuna abin da ya ce mata, na cewa idan ba ta bi duniya a hankali ba, to wallahi rayuwarta ba zai albarka ba. Ta ce a cikin zuciyarta, "Wannan maganar naka haka take, to kuma na yi alkawarin ba shi haƙuri in sun je makaranta." Kamar kullum yana nan inda ya saba zama, ɗauke tare da sallama a bakinta, "Assalamu alaikum." Ya amsa da wa alaikumussalam. "Yaya Ayyan, na zo ne na baka haƙuri abin da na sa aka yi ma wannan malamin. Ka yafe min domin na ji nasihar da ka min ta shige ni sosai. Don Allah ka yi haƙuri, hakan ba zai ƙara faruwa ba." Murmushin jin daɗi Ayyan ya yi, ya ce, "Na ji daɗin hakan ƙanwata, amma saura abu guda ɗaya, ina son ki sa Daddy ya dawo da Malam Anas bakin aikinsa."
Da sauri Wudiyan ta miƙe tsaye tare da dafa ƙirjinta tana huci. Kash, laifin daɗi ƙarewa, ku biyo ni domin jin yadda labarin zai kasance. Ni AS Yarima da na gabatar da shirin nake cewa mu kwana lafiya.